Aurenmu, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Su kuma dangi ba bincike ba komai suka saka Raudat a gaba. Babar Hussaini da kanta ta sa Hussaini ya saki Raudat. Dama bai damu da ita ba, ita ce take son sa. A hakan ma da ya sake ta sai da ta sha kuka. Auren shekararsa ɗaya da ɗan watanni ta koma gidansu. Ta yi jinyar zuciyarta sosai kafin ta haƙura da son Hussaini. Shi kuwa Hussaini ba ya ta tata sam. Babanta ne ya maida ta makaranta ta yi digiri. Tana gamawa ya samo mata aiki babba da NGO. Su kuma duk inda aka tura ka aiki dole sai ka je. Kano suka kawo ta, supervisors ce. Su ne suke raba wa irinsu sababbin motoci masu tsada. Dama kuma a can Oyo tana da tata motar da babanta ya siya mata. Shi ya sa ta zo Kano ta kama gidan haya har suka haɗu da Affan suke faɗa, kuma kusan a tare suka zo kama gidan. Ta sha matuƙar wahala a hannun Hussaini kafin Allah ya yanke mata Affan. Affan kuwa asalin Fulanin Zamfara State ne. Sunansa Aliyu A. Aliyu. Mahaifinsu su biyu maza ya haifa. Yusuf shi ne babba, an haife shi da shekaru 4 aka samu cikin Affan. Da cikin Affan Allah ya yi wa babansu Aliyu rasuwa. Babarsu tana haihuwa aka saka wa Affan sunan mahaifinsa, wato Aliyu. Shi ne ake ɓoye sunan ake kiransa da Affan. Su biyu suka taso a hannun mamansu a Zamfara, duk da cewar babansu bai mutu ya bar wata kaddara ba, face wata gona layi biyu. Bayan Yusuf da Affan sun gama secondary school, babu kuɗin ci gaba da karatu. Sai mamansu ta siyar da gonakin nasu ta haɗa kuɗin kaf, ta kira Yusuf da Affan ta ce, "Kun ga kuɗin nan na san ba zai ishe ku ku yi karatu ba ku biyu, kuma ina so a cikinku wani ya je ya yi digiri a rayuwa. Ya kuke gani? Kai Yusuf gadon ku ne, idan kuma kowa ba zai iya bar wa kowa ba, to sai dai mu kama sana'a da kuɗin." Yusuf ya kalli Affan ya ce, "Gaskiya ni ba zan iya bar wa Affan kuɗina ba." Affan kuwa nan take ya ce, "Yaya Yusuf, ni na haƙura da karatun, dama ka ga ni ne ƙarami, na bar maka kuɗin gado na halak malak, ka je ka yi karatu. Idan ka samu aiki daga baya ka biya min ni na yi karatun daga baya, ai ba a girma da karatu." Yusuf ya yi farin ciki sosai. Ƙarshe aka nemo admission, lokaci ba ya wahala, a ABU Zaria. Yusuf ya shiga ya gama digiri ɗinsa. Ga shi Allah ya haɗa shi da abokinsa ɗan gidan mai kuɗi, ya ja shi cikin harkar kasuwancinsu na siyar da gwalagwalai, har aka zo ana tura Yusuf ƙasar waje yana siyo kayan. A hankali a hankali Yusuf ya zama mai kuɗin gaske, ya ƙera katafaren gida a Kaduna, gida na gani na faɗa. Ko aikin gwamnati ma bai nema ba, ya manta da halaccin da Affan ya yi masa, ya kasa tunawa ya sa shi a yunibasiti. Ƙarshe da ya zo Zamfara da galleliyar motarsa, wai ya zo ɗaukan mamansu zai maida ta can Kaduna kusa da shi. Mama ta ce, "Yusuf, saura Affan yana ta zama ba karatu. Burina ka biya wa Affan shi ma ya yi karatu, ya shiga yunibasiti." Ya ce to zai yi. Cikin ikon Allah watan mamansu 3 kacal a gidan ɗanta ta kamu da ciwon siga, farat ɗaya ta rasu. Da yake Affan shi ma yana gidan Yusuf ɗin tun asali, Allah ya yo shi da son gayu da tsafta, ga iya ɗaukar wanka, dama kuma ga su kyawawan gaske. Bayan mamansu ta rasu da watanni Yusuf ya fara wulaƙanta Affan kamar ba gidan ɗan uwansa ba. Ƙarshe Affan har ya gaji ya fara sana'a. Haka kawai sai ya saro irin gwaiba ya dinga siyarwa, yana samun kuɗinsa, ba ya kula kayan yayansa. Ya koma sarar irin su safa da hankacif yana bin titin kwalta a hannu yana siyarwa. Ya dawo ya koma siyar da su caza a gefen titi. Da haka ya samu ya shiga yunibasiti, amma shi BUK ya samu a Kano. Ya dawo Kano hostel a school, ranar da ba school ya tafi siyar da kayansa a gefen hanya, har ya haɗu da wani babban mutum. Ya ce ya zo ya dinga zauna masa a shago a kasuwar Ƙofar Wambai harkar 'yan robobi. Ya koma can yana fama. A haka ya kammala digiri. Ga yayansa can kullum arzikinsa ƙara gaba yake, amma sisi ba ya ba wa Affan, bai ma san ina yake rayuwa ba. Affan wata yarinya ya samu 'yar talakawa suka fara soyayya, Nabila, yana mugun ƙaunarta kamar ransa, a Kaduna take. Mamanta tana da ciwon zuciya. Kullum Affan yakan taimaka musu, duk abin da ya samo a wajen maman budurwarsa yake ƙarewa wajen nema mata lafiya. Neman kuɗi yake yana samu, amma maman budurwa kullum a asibiti, can yake kai kuɗin, magunguna shi ne ke siya, ba su da abinci shi zai siya musu.
A haka jarinsa ya tarwatse babu ko sisi. Wata rana Affan ya je zance, saboda Nabila ya koma Kaduna. Ta rako shi gefen titi kenan suka haɗu da yayansa Yusuf, zai wuce a mota ya tsaya. Affan ya ce, "Yaya," suka gaisa. Ya nuna masa Nabila ya ce, "Ita ce budurwata." Ya ce, "Nabila, ga yayana, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya." Ta ce, "Oh," suka gaisa. Yusuf sai kallonta yake, gaba ɗaya Nabila ta tafi da imaninsa. Bayan Affan ya shiga napep ya tafi, sai ya dawo da motarsa ya sha gaban Nabila. Ya ce ta shigo ya rage mata hanya. Ba ta kawo komai ba ta shiga motarsa suka tafi har gidansu, har take faɗa masa rashin lafiyar mamanta. Ya shiga gidan suka gaisa. Tashi ɗaya ya ba su 200,000. Zuwa sati Yusuf ya koma gidan su Nabila, ya ce ta shirya zai fitar da mamanta ƙasar waje Indiya nemo mata lafiya. Suka dinga murna. Affan ma tuni suka daina ta tasa, idan ya zo ma ba ta taɓa faɗa masa yayansa yana zuwa ba, ko don kuɗi ya ba ta sai ta ƙi karɓa ta ce, "Alhamdulillahi, kar ka damu, yanzu Allah ya hore mana." Ba ta faɗa masa za su je Indiya ba. Kawai Yusuf ya yi musu biza da komai suka je can. Ai kuwa maman ta warke ta samu lafiya, suka dawo garau da ita. Saboda irin kuɗin da Yusuf ke kashe musu, yana cewa zai turo manya suka ce ba matsala. Ya turo da danginsa na Zamfara kuwa aka tsaida ranar aure. Affan yana ta zuwa zance bai taɓa sani ba, ya ji dai yayansa zai yi aure. Ranar da ta kama ɗaurin auren Nabila da Yusuf sai Allah ya kawo Affan ya zo zance da safe, don lokacin ma a gidan wani abokinsa yake zaune. Ai kuwa ya iske abin mamaki. Yayansa ya aure masa budurwa har an ɗaura aure ma ana ta hotuna. Nabila ta fito suka haɗa ido da Affan ta fashe da kukan munafunci. Affan mutuwar tsaye kawai ya yi, hawaye na tsiyaya a idanuwansa. Tunda ya tabbatar kawai ya juya ya bar gidan. Yusuf yana ta neman Affan, ya san ya yi laifi. Affan kuwa ya fi sati 2 yana cutar so. Abokinsa Sayyid shi ne ke ta tausarsa har ya ɗan fara haƙuri. Ya sha wahala, ya rame sosai, ya fita hayyacinsa, yana mugun ƙaunar Nabila. Lokacin Nabila ma tuna abin da ta yi na cin amana ya hana ta sukuni a gidan miji. Yusuf ya kasa gane kanta. Dole ya nemo Affan ya zo har ɗakin abokinsa. Ya samu Affan ya ce, "Affan, sai dai fa ka yi haƙuri, na kashe kuɗi." Affan ya ce, "Dakata malam, ni ka san me na yi musu? Jari na kaf na ƙarar ba ni da shi. Na iya taimakonsa, kai kuma kana da arziki. Idan ka yi ma ba ka burge ba. Domin na san da kai ne a halin da nake ciki na talauci ba za ka iya sadaukar da arzikinka gare su ba. In dai a kan mace ce ka je, na haƙura na bar maka har abada. Kai jinina ne. Amma idan ka yi da kyau ma ka sani, idan ma ba ka yi da kyau ba ka sani, kanka kuma Allah yana kallon ka. Suna haka Nabila kwatsam sai ga ta ita ma ta fito daga gidan auren nata tana cewa, "Don Allah Affan ka yafe min." Affan ya kalle ta ya ce, "Ba zan taɓa yafe miki ba Nabila, kin fi Yusuf laifi tunda da ba ki ba shi ƙofa ba ke da mamanki da haka ba ta faru ba. Na tsane ki a rayuwata, na yi nadamar sanin ki a rayuwata, mayaudariya, maƙaryaciya." Suna kallo ya haɗa kayansa ya ɗauko kuɗinsa da ya daɗe yana tarawa a asusu ya fice da akwatinsa. Yusuf ya riƙe hannun Affan ya ce, "Ka tsaya na samo maka aikin gwamnati." Ya ce, "Ba na so, ko karatun kai ka saka ni." Ya ce, "To ga jari zan ba ka." Affan ya ce, "Ba na so." Ya fizge hannunsa ya ce, "Zan ba ka aiki a kamfanina da ke Kano." Ya ce, "Ba zan taɓa zuwa aiki ba, ba ni buƙata." Yusuf ya ce, "Jarin miliyoyi zan ba ka." Affan ya ce, "Ba ni buƙata." Yusuf ya ce, "Ka fi so ka yi ta gayunka kana zaga gari ba sana'a?" Ya ce, "Eh." Ya fice abinsa ya tafi ya shiga motar Kano. Daga nan ya ƙirga kuɗin asusunsa wajen 400,000 ya tara a asusun. Ya daɗe tun yana sakandare yake uban yawo da shi. Yana jefa duk abin da ya samu, yana zuwa shi ne ya kama gidan haya, gidan da Rauda ta kama. Ya ce yanzu ya daina wahalar da kansa. Duk yawan uban wankin da yake ɗauka, ya ce ya fita yana da appointment kasuwa yake zuwa, ya zauna a shagon wannan mutumin Alhajin da ya ce ya dinga zamar masa yana biyansa, kuma ba laifi yana samu. Sai dai abin da ba naka ba sam baya isarsa komai, sai dai yana kashe yana buƙatarsa ƙanana. Ranar da baya zuwa kasuwa kuma Friday, Saturday, Sunday to sai yawo wurin 'yan abokan arziki. Ga shi ya kama gida mai tsada kuma kaya mai tsada yake sawa.
Yanzu ya ce ya girma ya gaji da shan wahalar rayuwa, dole sai ya ji daɗi. Shi ne da ta ƙure ran nan ya rasa ta ya zai biya kuɗin haya, ya je kamfanin Yusuf yayansa ya yi awon gaba da wajen 500,000, ya kira shi ya dinga masifa, wai ya ba shi ayyuka da jari duk ya ƙi yi, shi ne zai ebar masa kuɗi. Bai san dole ce ta sa ba don dole ba Affan ba ya buƙatar abin hannun Yusuf. Rauda ba ta san ta sha aiki haka ba, sai da safe, bayan ta shirya tana karyawa ta tuna da irin aikin da ta sha jiya, sai take ganin kamar a mafarki. Fita ta yi ba ta sake kula Affan ba bare su yi faɗa, ta tsorata da lamarinsa, ta ga lallai da gaske ya ɗaura ɗambar faɗa da ita. Ba ta san shi Affan ya tsani mata ba tun daga kan Nabila abin da ta yi masa. Shi ma Affan bai san Rauda ta dawo daga rakiyar maza ba, ta ce ita da aure har abada, haka soyayya ma ba za ta sake ba. A hanya suka haɗu da Affan ya ɗau wanka, cikin ƙananan kaya yana taku ɗai-ɗai, ya sha kyau, dukkan matan da ke kwamfawun ɗin ba sa iya ɗauke ido da kallon Affan, ɗan gayu haka. Ta fito za ta shiga motarta saura kaɗan su yi karo da juna ta ce, "Sannu, ina kwana?" Kallon up and down ya mata, ba ƙarya ta zuba kyau, ta sha wata Arabian gown mai shegen kyau da tsada, kamar 'yar Indiya, kyakkyawa da ita ɗagwas. Baki ya taɓe ya ce, "Ina da appointment, kar ki ɓata min lokaci da gaisuwarki, in ban da gulma yaushe kika fara gaishe ni a gidan nan?" Rauda ta tsaya tana kallonsa ya mata kyau. Ya ce, "Ban yi niyyar aure yanzu ba fa, ko kin kalle ni a banza. Duk wata mace ta yi haƙuri Affan, ba yanzu ba, na mai rabo ne. Allura ne a ruwa, mai rabo ka ɗauka." Dariya ya ba wa Rauda ya kalle ta ya ce, "A'a, fari da kwarkwasa ba sa jan hankalina, ki adana abinki ga sugar daddy ɗinki." Dariya ta sake saki ya ce, "Ba ki da aikin yi." Ya juya ya tafi yana wani taku cike da taƙama irin mazaje. Rauda ce ta fito da motarta daga gidan. Yana tafiya a gefen titi har wani tattalewa yake yi tsabar gayu, yana basarwa. Wani lokacin kuma a sa hannu a hantsar jeans ɗin a tattaro ƙasumba yana gayu wannan iskanci a titi. Rauda a hankali take bin sa a baya da motarta, tana ƙyalƙyala dariya tana kallon gayu. Masallaci ta ga ya shiga, ashe sadaka ya saka ta 500 a cikin asusun masallaci. Ya fito ya ƙara gaba, tana ta bin sa har ya shiga napep, tana bin napep ɗin. Yana kallon ta ya gane motarta. Kum ya zaro ya shiga taje suma kamar me. Ɗan ƙaramin turare ya ɗauko a aljihunsa ya fesa wa sumar zuwa sajensa. Rauda tana saitin napep ɗin. Leƙawa ya da kansa ya ce, "Uwarka," ya zage ta yana turo mata pink lips ɗinsa. Dariya ta sake yi. Ta daki sitiyari. 'Yan dubu-dubu na 3,000 ta ɗago masa ta gilas da hannu ya ce ta miƙo su, ina son su. Rauda gilas ta sauke ƙasa tana kallon titi tana miƙo masa kuɗin. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.